Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Fati Zinariya, wacce kuka fi sani da Hajiya Sara a cikin fim ɗinmu na Izzar So. Ni 'yar fim ce, kuma sannan ni 'yar kasuwa ce ta ƙasa da ƙasa. Ni 'yan Najeriya ce, amma kasuwanci yana kawo ni ƙasar Nijar. Ina goyon bayan da dokan da gwamnatin Nijar ta saka don tantancewa tsakanin mutane na gari da kuma mutanen banza, waɗanda suke da mugun nufi ga ƙasa. Don haka ina kira ga al'umma baƙi mazauna Nijar, musamman ma mu 'yan Najeriya da Benin da kuma sauran ƙasashe, mu tashi tsaye don mu ga mun yi cikakkun takardun zama a ƙasar Nijar, don nuna goyon bayanmu da wannan gwamnati mai albarka, domin samun tsaro ingantacce. Mu kwana lafiya, mu tashi lafiya.
Sunana Brian Danko, Dankon kiɗa da kun waƙa, wato mawaƙi a ƙasar Najeriya Kannywood, sannan kuma ɗan kasuwa mai shige da fice tsakanin Nijar da Najeriya. Takardu wato da aka shimfiɗa doka, wannan abu ne mai kyau, kariya ce ga al'umma, kariya ce kuma ga ƙasashen duka gabaki ɗayansu, kariya ce ga 'yan kasuwa. Ya jama'a, wannan doka mai muhimmanci, mu bi ta, mu tsaya tsayin daka, mu fita daga cikin bara gurbi, mu tsaya a matsayin mutanen kirki. Duk mutumin kirki ya kamata ya mallaki takarda ta shiga da fice da ID katinka na zaman ƙasa, domin shi ne wayewa.
Da farko dai sunana Ismail Usman Waziri, ɗaya daga cikin mambobin shugabannin 'yan Najeriya mazauna nan Nijar. To wannan takarda dai da aka ce a yi, gwamnatin Nijar ta ce ta yi, ya zama wajibi ga duk baƙo, more especially ma mu 'yan Najeriya wanda muke zaune a nan. Takardar nan tana da amfani a wurinmu ba kaɗan ba, saboda da abin da aka ce gwamnati ta ce a yi, so doka ne. Ka shigo ƙasan da ba naka ba, to dole ka bi tsarin da suka saka domin ka zauna lafiya. Ita wannan takardar da aka ce a yi, farko dai kafin ka yi ta ya kamata a ce embassy Najeriya ta san da zaman ka a nan garin, da kuma ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna nan sun san da zaman ka, sannan ka samu wa'innan takardu. In ka samu wa'innan takardu guda biyu, to shine zaka je ka fara processing ɗin wa'innan takardun da gwamnatin Nijar ta ce a je a yi. So kuma ya zama wajibi ga dukkan wani baƙo wanda yake zaune nan, in dai kai baƙo ne ko kuma kai ɗan Najeriya ne, ka je ka yi wannan takardun domin shine zaman lafiyarmu. Mu ba mu ga wani aibi a cikinta ba, saboda mun yi bibiya, mun duba, mun gani sama da ƙasa, ba ta da wani aibi wannan dokan da aka saka. Kuma kamar kariya ne ma a gare mu. In kana da ita, ko shekara nawa za ka yi a Nijar, ba wanda zai taɓa ka, ba wanda zai ya ce maka wani abu a kanta. Amma idan har baka yi ba, to gaskiya akwai matsala.
Wannan dokan da aka samu kanmu 'yan Nijar, ba a bar mu baya ba. Kowane ɗan Nijar ya tabbatar cewa ya je ya ID card. In baka da carte d'identité, in baka da shi, ka je ai maka wannan. In baka da carte d'identité, ka je ai maka. In baka da takardar aihuwa, ka je ka nema ai maka takardar aihuwa. Wannan shine zai tabbatar da cewa kai ɗan Nijar ne. A hakan ne za a tantance mutane na gari da ɓata gari. Saboda wani lokacin za mu yi cuɗanya da mutane, muna tunanin cewa na gari ne, ba mu san cewa su ɓata gari ba ne. Idan ka ga kana mu'amala da mutum baka yarda da shi ba, ko da a ce wannan na jikinka ne, to za ka iya tuntuɓar wurin iko mafi kusa da kai. Da wannan za mu taimaki ƙasanmu da kanmu domin mu samu kwanciyar hankali a ƙasanmu ta Nijar, domin ƙasanmu ita ce abin alfaharinmu. In za ka shiga ƙasashen waje, in baka da wannan takardun, ba za a barka ka shiga ba. Ba wai ƙasar Nijar ba ne kawai, dama wannan dokan akwai ta.
Alaikum, sunana Babangida Tanimu Karambana, ɗan jarida sannan kuma ɗan kasuwa mazauni ƙasar Nijar, asalin ɗan Najeriya. Wannan doka da gwamnatin ƙasar Nijar ta sa ta tabbatar da mutum ya takardu na shiga da fice da kuma zama a cikin Nijar abu ne mai muhimmanci, kuma abu ne wanda kai kanka in ka mallaki takardun za ka ji daɗin yawo ko ina lungu da saƙo cikin ƙasar Nijar. Sa'annan kuma ƙarin jin daɗi kuma kwance kuma ƙarin amfanin su, abin da shahararkar banki ko wasu yin wasu abubuwa na shiga da fice cikin Nijar, duka za ka yi amfani da wannan takardun don tabbatar da ka samu kwanciyar hankali cikin ƙasar Nijar. Don haka ina jan kuma ina jan hankali ga 'yan uwana na Najeriya da kuma duk wasu na ƙasashe wanda ke shigowa kuma wanda suke zaune a nan ƙasar Nijar da su tabbata sun yi takardun don tabbatar da samun daidaito, kuma ci samun bambanci tsakanin nagari da na banza. Muna fata Allah ya sa kowa ya jiya.
Assalamu alaikum al'ummar ƙasata Nijar, sunana Rabilu Bala Sani, ni dai mawaƙi ne. Babban saƙon da ke gare ni gare ku al'ummar ƙasata shine ina so mu haɗa hannu da hannu da wannan gwamnati da ke ci yanzu domin ceton ƙasarmu. Na farko shine sai mun sa ido da irin mutanen da muke mu'amala da su na tare da mu ko kuma masu shigowa baƙi, domin kawo sauyi da wannan ƙudiri da wannan gwamnati take da shi a kanmu. Mu ne take yi wa aiki ba kanta ba.
Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ƙasashenmu su ne abin alfaharinmu. A bi doka, a zauna lafiya. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Saboda haka kada mu yi ƙasa gwiwa.